Barka da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littafin Mahabiyar wallafar Zizin Fasaha. Idan mai sauraro bai manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce Momi Umaima ta fito daga wurin su Baffa Kaɗo ta nufi gidan Momi Umaima. Tana shiga ɗakin ta same ta akan darduma. Hakan ya sa Momi Umaima ta samu guri daga cikin ɗaya daga kujerun falon ta zauna, idanunta na kan Momi Ni'ima. Ganin yadda ta sa gefen hijab ɗinta, ta yi saurin goge ƙwallar da ta kubce mata daga idanunta bayan shafa addu'ar da ta yi. Nan Momi Umaima ta ce, "Subhanallahi, ƙawata, me ke faruwa da ke haka na ga kina hawaye?" A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Bude baki Momi Ni'ima ta yi tana son yin magana amma ta kasa, don jin da ta yi wani gololin abu mai ɗaci ya taso mata, ya tsaya mata a makoshinta. Nan da nan ta ji wani kukan ya zo mata, ta sunkuyar da kanta akan sallayar tana kuka mai girgiza jiki tana mai faɗin, "Ya Ubangiji Allah, ka bayyana min yaro na dan nabiyar rahmat ya Allah." Kuka take dan ji take kamar a lokacin ne aka sace mata jinjirin nata Mahabir. Saukowa Momi Umaima ta yi daga kujerar da take, ta zauna a gabanta, ta ɗago kanta, ta ɗora a kan ƙafafunta ta ce, "Don girman Allah ƙawata, ki daina kuka haka, kada ciwon ki ya taso miki. Kin san mai hawan jini ba a son a ga yana shiga damuwa." Tsagaita kukan nata Momi Ni'ima ta yi cikin kyarmar murya ta ce, "Wallahi ƙawata, ni kaina ba da son raina nake kukan nan ba, wallahi zuwar min yake yi, ban san yadda zan fidda abin a raina ba. Wallahi har baban boy na yi wa alƙawarin daina sa damuwa a raina. Amma da yake zuciya ba ta da ƙashi, wallahi ban san lokacin da kukan yake zuwa ya iske ni ba, sai dai kawai na je ni ina yin sa." Cikin ci gaba da share hawaye da farin hijab ɗinta. "Ki ci gaba da haƙuri ƙawata, don Allah mu dage dai da addu'ar nan, komai yayi tsanani yana tare da sauƙi, kin ji?" Nan Momi Umaima ta yi ta dannarta har sai da ta ga ta saki jikinta. Riko hannunta Momi Ni'ima ta yi ta ce, "Na gode ƙawata sosai, lallai kin cika aminiya ta gari. Ban yi zaton raina zai min sanyi ba sai da kika yi min tunasar wannan. Na gode, na gode, bar na kawo miki abin sha." Dan dai kawai Momi Umaima ta ƙara faranta wa Momi Ni'ima rai, yasa ta miƙe ta ce, "A'a, mu je can in sha, kin san ni ma ai 'yar gida ce." Tare suka hau sama, a can suka zauna suka ƙara sahirar tasu. Sai bayan sallar la'asar sannan Momi Ni'ima ta rako Momi Umaima har wajen su Ummu Hani. Lokacin har ta tashi tana ninkewa mamanta kayanta da na baffa. Daga nan suka wuce gida. Suna shiga kuwa wata mota na sawo kai cikin gidan. Ba su tsaya ba suka wuce ciki suka zauna a falo. Momi Umaima ta ɗauki remote ta kunna TV ta koma ta zauna akan 3-seater. Ta dubi Ummu Hani ta ce, "Ummuna, je ki ɗebo min dambun naman nan na jiya wanda kika yi min. Na ji daɗinsa sosai faɗiyata. Gaskiya zuwa yanzu ba ni da haufin ɗiyata, ko da na kai ta gidan miji za ta iya yin komai na kalolin irin girkin mu da na koyar da ke ko Ummuna." Cikin kunya Ummu Hani ta bar wajen da ɗan sauranta. Da ‘yar dariya Momi Umaima ta bi ta da kallo ta ce, "Ina ruwan Ummuna, ba dai kunya ba." Sallama ta ji nan ta amsa tare da duban ƙofa, sai ta ga ashe Hajiya Annat ce, wato momin Hannat ita ce a gaba, sai kuma Hannat ɗin na binta a baya. Sakin fara'a Momi Umaima ta yi ta ce, "Ah, Hajiya Aina, sannun ku da zuwa." Ta ce, "Yauwa Hajiya Umaima." Zama suka yi tare da ƙara sabuwar gaisuwa. Momi Umaima ta ce, "Kin riga mu shigowa kenan. Da ina ta tunanin ƙoƙartawa na je wajenki na yi miki bangajiya na fita waje ɗauko kaya." Hajiya Aina ta yi dariya ta ce, "Kin je ki Hajiya Umaima, kayan da ma har sun ƙare, ai na tura miki naki kuɗin tun jiya, ko baki ji shigowarsu ba ne?" Hajiya Umaima ta ce, "Ah, ai kuwa na ji shigowar alert amma ban duba ba gaskiya." Hajiya Aina ta ce, "Kuma ma dai ta yaya za ki yi ta yawo da wannan ciki haka? Masha Allah, aikin yi nauyi, ba za ki iya fita waje ba." Murmushi Momi Umaima ta yi ta ce, "Aikin san ana son exercise ga mai ciki sosai." Hajiya Aina ta ce, "Eh, haka ne ƙawata, da wannan kuma. Yanzu wai wane wata ne watan haihuwar naki? Wannan ne koko, don mu je mu siyayyar kayan bebi." Kafin Momi Umaima ta ce wani abu sai ga Ummu Hani ta fito daga cikin kicin ɗin, hannunta ɗauke da plate na dambun naman wanda ta zubo wa Momi Umaima ɗin. Ta shigo falon ta ajiye a gaban Momi Umaiman ta ce mata, "Momi, gashi."
Yawa Ummu Hani na, sannin kito. Gaishe da Hajiya Aina Ummu Hani tai, wacce ta tsira mata ido take ta kallanta. Dan ayi ya sanin ta dai bata san Momi Umaima da wannan balarabiyar yarinyar ba a cikin gidan. Amsawa ta yi, ta joya wajen Hannat ta ce mata sannu. Gani ta yi Hannat ɗin ta ɗaure mata fuska, ta wani watsa mata harara a kaikaice. Haka nan Hannat ta ji ta tsani ganin aljanar yarinyar nan a cikin gidan nan. Ta san yadda take da wannan mugun zunzurutun kyawun mai ɗauke hankali, babu abin da zai hana ta dinga yi wa Mahabir ɗin feleke da shi. Ita kuwa Ummu Hani ganin yadda wannan budurwar ke mata kallon uku sisi ya sa a ranta cewa, to fa ikon Rabbu, me na yi miki ke kuma to? In ban manta ba, wannan shine gani na biyu da na yi miki, ban kuma yi miki wani laifin ba ballantana. Ba ɓata lokaci ita ma ko Ummu Hani ta mayar mata da irin kalar nata kallon, ta miƙe tsaye. Jin Momi Umaima ta ce ta je ga wayar ta can a sama tana ƙara. Abin da ya sa kenan ta bar wajen. Hannat kuwa ta bi ta da kallon mamaki. A zuciyarta ta ce, lallai ma, wato wannan ƙaramar yarinyar har ta isa ta mayar min da kallon rainin da na yi mata. Kwafa ta yi ta gyaɗa kai gami da mai da katon glass ɗin idanunta, tana ci gaba da cizon yatsa a ɓoye. Sai a lokacin ne Hajiya Umaima ta ce, a'a Hajiya Aina, ba wannan watan ba ne, sai wata na gaba insha Allah. Hajiya Aina da magana ke faman cinta ta dafa kafar Momi Umaima ta ce, ke ni ba wannan ba ma yanzu dai, wannan buzuwar yarinyar a ina kika samo ta kuma? Na san ki da kwashe-kwashe fa wallahi. Momi Umaima ta yi murmushi ta ce, wai wannan yarinyar da ta bar nan kike nufi? Hajiya Aina ta ce, eh, ita fa nake nufi. Murmushi Momi Umaima ta sake yi ta ce, wannan ai Ummu Hani kenan. Muna zaune tare da ita a nan tana taya ni aiki, su kuma iyayenta suna nan gidan ƙawata nan maƙotanmu, wato Hajiya Ni'ima, matar Alhaji Muhammad Aminin Nurina, suna taya su aiki da kula da gida su ma. Kama haɓa Hajiya Aina ta yi ta ce, ban fahimce ki ba fa sosai Hajiya Umaima, ina kuka haɗu da ita da kuma iyayenta gaba ɗaya? Da zuciya ɗaya Momi Umaima ta kwashe labarin komai ta faɗa wa Hajiya Aina na yadda har su Ummu Hani da iyayen nata suka haɗu da su kuma suka kasance a tare har yanzu. Kama baki Hajiya Aina ta yi sannan ta ce, amma wallahi Hajiya Umaima ban taɓa sanin kina da ƙaramar kwanya ba sai a yau ɗin nan. Zuba mata idanuwa Momi Umaima ta yi ta ce, kamar yaya Hajiya Aina? Ƙaramar kwanya kuma da ni? Kamar yaya kenan? Hajiya Aina ta ce, eh mana, ƙaramar kwanya mana, kamar yadda kika ji dai na faɗa. Haba haba Hajiya ta, kin san kuwa yadda buzaye suke da mugun shiri kuwa? Har kika iya ajiye wannan zuƙeƙiyar kyakkyawar yarinyar a cikin gidan nan ba tare da tunanin komai ba? Ba kya tunanin za ta iya yi miki siddabar irin nasu ta kore ki daga cikin gidan nan ta aure miki miji ba? To wallahi na raba ki, marmaza marmaza ki kori buzuwar yarinyar nan daga cikin gidanki tun kafin ta zame miki ƙarfen ƙafa mai wuyar ɓalluwa. Karab wannan maganganun na Hajiya Aina a cikin kunnen Ummu Hani, bata ce komai ba, ta ƙarasa sakkowa wajen, ta miƙa wa Momi Umaima wayar, bata jira komai ba, ta juya da sauri-sauri ta yi cikin ɗakinta. Hannat ta bi ta da kallon shegiya, gwara ma ki bar gidan nan wallahi, tunda ba na uwa da uba bane, ko hankali na ya fi kwanciya. Da gudun Ummu Hani ta ƙarasa shiga ɗakinta ta faɗa kan gado ta saki kuka mai zafi game da cin rai. Sai da ta yi kuka sosai sannan ta tashi zaune tare da sanya kanta a cikin cinyoyinta a fili ta ce, wace ce ke wannan matar? Ban san ki ba, ban taɓa ganin ki ba sai yau. Gashi kin zo kina burin rushe mana farin cikin mu ni da su baffana na ganin mun samu kuɗaɗen da za a yi wa mama na aiki da su. Ta samu lafiya mu koma garinmu. Yanzu idan kika sa bayan Allah nan suka kore mu muka koma garinmu, to me muke da shi da za mu sayar mu dawo a nema wa mama na lafiyarta? Sake fashewa ta yi da kuka sannan ta ci gaba da magana cikin yarensu na buzaye da cewa, Allah ka kawo mana ɗauki, ka ceci rayuwar mamana daga ciwon nan nata, ka ƙarasa cika mana burinmu, ka ba ta lafiya. Ya Ubangijinmu Allah ka taimaka mana. Tana maganar ne kanta na bisa cinyarta, idanunta a rantsa suke, kuma har yanzu hawaye ba su bar fito mata ba. A can falo kuwa Momi Umaima jin abin da Hajiya Aina ta ce ya sa samsam ta kasa magana. Ta yi shiru sai idanuwa da ta zuba wa Hajiya Aina tana kallonta kamar wacce take son karanto wani abu muhimmi daga gare ta mai matuƙar muhimmancin gaske. Momi Umaima ta yi kusan minti 15 sai dai ta kalli Hajiya Aina sai kuma ta kalli Hannat. Har dai ta ga sun fara tsarguwa da kallon nata gare su. Hajiya Aina ce ta yi ƙarfin halin sake cewa, koko shawarar da na baki kina mata kokwanto ne? Idan kina kokwanto ki bar shi kawai, Allah ya baku zaman lafiya ke da 'yar aikin naki Hajiya Umaima. Yanayin yadda Hajiya Aina ke maganar ne kai da ka kalle ta ka san da biyu take maganar. Dan a zatanta Momi Umaima tuni ta hau layin da take son ɗora ta ne. Burinta a ce Momi Umaima ta kori yarinyar.
Ita kuma ta bi ta ta siya ta da kuɗi, ta dinga neman kuɗi da ita, don ta ga yarinyar girkakkiya ce, babu inda ke da makusa a jikinta. Dole alhazawa su ci uban dollars a kanta. Sai dai abin da ta ji Momi Umaima na cewa yasa ta ji abin kamar a mafarki, don bata taɓa tunanin jin hakan ba daga gare ta. Duban ta Momi Umaima ta yi sosai, sannan ta ce, "Yanzu Hajiya Aina, dan na taimaki bayan Allah shine ƙaramar kwanya ta waje ba a kaina kenan? Yanzu Hajiya Aina, a misali a ce rai yayi halinsa, kuma a ce baki da kowa a cikin garin nan, kin tafi kin bar Hannat, shin zaki so a ce ta shiga kuncin rayuwa na rashin kulawa daga al'ummar Annabi? Yanzu Hajiya Aina, in miki mai gaba ɗaya ma dai tukunna, idan ke ce a cikin halin rashi da yarinyar nan da iyayenta suke ciki, kuma sai gashi Allah ya kawo miki mutanen da za su taimaka wa rayuwarki ta inganta, yanzu zaki ji daɗi kuwa? Shin Hajiya Aina, mutumin da ya nufin raba ki da inda kika samu kika raba a wannan lokacin, shin maƙiyi zaki kira shi ko kuwa masoyi?" Hannat ta yi karaf ta ce, "Momi, maƙiyi ne." Wata uwar harara Hajiya Ainat ta aika mata tare da dankara mata daƙuwa ta ce, "Uwaki ‘'yar banzar yarinya, waye sako ki ne a cikin batun? Idan na sake ƙara jin bakinki a nan sai na fasa miki shi ko yayi jini, shashashar yarinya kawai." Turo baki Hannat ta yi tana ƙunƙuni, ta fiddo da wayarta ta hau yin game abinta. Duk abin nan Momi Umaima tana bin su da ido ne, ita kuwa ba ta fatan a ce yau Mahabir zai auri wannan yarinyar, don kai da ganin idanunta sam babu ɗigon kunya a cikinsu. Misali ma gashin da take wa uwar tata wannan kallo daga magana. Gaskiya ta gode wa Allah da yake Mahabir ba wai kallon yarinyar yake yi ba, ballantana tsautsayi ya sa ya kai ga aurenta. Wanda ta lura yadda Hajiya Aina ke masifan sar ɗiyan nan tata, to abin Allah kyauta, ko da an yi auren wani abu ya haɗa su tsaf za ta iya komai a kai. Wanda hakan zai iya silar wargajewar zumuncin nasu, to gwamma dai maganin kar a yi kar a soma. Ji ta yi Hajiya Aina ta ce, "Shikenan, ki yi haƙuri Hajiya Umaima da maganganun nawa, kin san zuciya da saƙe-saƙe, shi yasa naga kamar hakan zai iya faruwa, abin da yasa kenan kika ji nayi maganar." Ta yi maganar zuciyarta cike da takaicin rashin samun Ummu Hani da bata yi ba. Ita kuwa Momi Umaima ta yi zaton hararen Hajiya Aina haƙurin nata da ta bata babu komai a ranta, shi yasa cikin fara'a ta ce, "Yauwa Hajiya Aina, ni ma na gode da fahimtata da kika yi, kuma babu abin da zai faru sai alkhairi. Don Ummu Hani yarinya ce mai tarbiyyar gaske, kuma wallahi ko da a ce Mu'azzam Saraki zai ce yana son ta, zan amince masa. Don gara a auro maka wacce ka san halinta akan wacce baka san nata ba." Hajiya Aina kuwa murmushi ta yi tana tada uban hancin nan nata sama, dan ma butulci ya sa ta kori bakar fatar fuskar tata da man koilin, wanda muggan kuraje da pimples suka mamaye farar fuskar da asalin fatar da Allah ya bata. Murmushi Momi Umaima ta yi ta canja maganar da cewa, "Gashi ko ruwa ban kawo muku ba, muna ta faman hira." Ta yi maganar tana cin dambun namanta. Mikewa Hajiya Aina ta yi tana faman yafa gyalanta a kai ta ce, "A'a wallahi babu komai, yanzu haka ma za mu wuce gidan Hajiya Indo ne ƙawata. Za mu je gidan bikin ɗiyar aminiyarta, shine muka biyo ta nan domin in ga yanayin jikin naki kema." Momi Umaima ta ce, "Allah sarki, na kuwa gode Hajiya Aina, ku gaida gida." Ta ce, "To gida zai ji, kuma ina ganin da sati 2 zan koma sake kawo wasu kayan don waɗancan sun ƙare, in ji 'yan kasuwar da nake bawa kayan. Dukkan abin da ake ciki dai za mu yi waya kafin lokacin." Momi Umaima ta ce, "To shikenan Hajiya, Allah ya kai mu lokacin lafiya." Har bakin mota Momi Umaima ta raka su, sannan ta dawo falon ta zauna tana ƙwalla Ummu Hani kira, wacce ke kwance akan gado ta yi da ciki. Ya zuwa yanzu ta daina kukan, sai ajiyar zuciya kawai da take saki gami da sake kai kukanta ga Allah don kare ta daga sharrin ire-iren su Hajiya Aina. Tashi ta yi da sauri ta goggoge fuskarta, ta fito daga ɗakin ta iso har inda Momi Umaima take. Ta zauna ta ɗan saki murmushi kaɗan ta ce, "Gani Momi, har baƙin naki sun tafi ne?" Murmushin da Ummu Hani ta ga Momi Umaima ta yi yasa ta jin wani farin ciki a ranta, don ga alama momin tata bata ɗauki shawarar aminiyar tata ba. Momi Umaima ta ce, "Sun tafi Ummu, na ji falon ne babu daɗi ni kaɗai, shine na kira ki ki zo mu yi hira. Duk kin je kin wani ƙunshi a ɗaki, mai tsoron mutane kawai." Ta yi maganar cikin murmushi. ‘Yar murmushi Ummu Hani ta saki ta ce, "La Momi, ba haka bane, na dai bare ku gaisa ne shi yasa." Girgiza kai Momi Umaima ta yi ta ce, "Sun tafi ai. Kuma na ji daɗi da Mahabir baya gidan nan wallahi." Zuba mata ido Ummu Hani ta yi ta ce, "Saboda me Momi?" Ta ce, "Saboda Hannat wallahi. Na san da yana nan to ita ma tana nan, ba za ta tafi ba. Ba wai san da take masa ne ba na son gani ba.
Ummu, kwata-kwata Hannat tana da ƙarancin tarbiyya, ni kuma duk mai wannan halin gaskiya ba na son in ga yana hulɗa da ni, ballantana wani nawa. Mamanta ta riga da ta sangarta ta sosai. Shirin Momi Umaima ta yi ta ce, ko da yake ma mu bar zancen nan Ummu, zo ki bani labarin garinku. Dan yana sha'awar al'adar bikin garinku Ummu, musamman idan na ga kun sa kayan nan naku baƙaƙe masu adon zanen zaruruwa a jiki tare da naɗin kanku kamar da yadda kike yi, wanda da shi ne na ga ake muku aure. Ta ce, ki faɗa min yaya kuke hidimar bikinku Ummuna? Ta yi maganar cike da fara'a. Nan ko Ummu Hani ta saki jiki ta yi ta ba wa Momi Umaima labarin yadda ake shagulgulan nasu na al'adar tasu cikin sanyinta na murya. Sai da Momi Umaima ta gama jin komai sannan ta ce, kai, amma gaskiya abubuwan naku akwai burgewa, musamman yadda kika ce dukkan dangi ke taruwa wajen auren manya da ƙananunku. Yanzu dai mu ajiye wannan hirar gefe, ni ma ina son na miki tawa maganar Ummu Hani. Duban Momi ɗin ta yi sannan ta mai da kanta ƙasa tana ɗan yin wasa da yatsunta ta ce, to Momi, tambaye ni ko menene. A ranta tsoro take Allah ya sa ba wani abin ta yi wa momin nata ba. Ji ta yi Momi Umaima ta ce, a fannin addini Ummu Hani kina da karatu ta nan ɓangaren kuwa? In ba ki da shi kada ki ji kunya ki faɗa min, dan ni mutum ce mai son ilimi. Zan saki a makaranta yanda za ki yi karatu, kin ji ko Ummu Hani? Ajiyar zuciya ta saki ɓoyayya sannan ta ɗago ta dubi momin ta ce, eh Momi, bafana malamin addinin Islama ne. Kuma na yi karatu littattafan addini da dama a wajensa, na sauke Ƙur'ani da dama, yanzu haka akwai hadda ta Ƙur'ani da nake son na yi ita ma. Murmushin jin daɗi da farin ciki Momi Umaima ta saki tare da kama baki cikin zolaya ta ce, a'a, ikon Allah, ashe ni malama Ummu Hani nake zaune da ita ban sani ba. Sanyayyar dariya Ummu Hani ta saki ta langwabe kai gefe tare da faɗin, kai Momi. Momi ta ce, da gaske nake Ummu Hani, na ji daɗi da kika kasance hazuka haka. Gaskiya duk ɗa namijin da ya dace da ‘'yar nan tawa to fa babu shakka ya zaɓar wa yaransa uwa wacce manzanmu ya yi umarni da ita a aura. Balantana ke Ummu kin haɗa komai ma wallahi. Kai, masha Allah wallahi. Ummu Hani dai bata ce komai ba sai kanta da ta kwantar akan cinyar Momi Umaima. Ita dai haka take son jin taushi kamar wata mage. Ji ta yi Momi Umaima ta ce, to batun boko fa kin yi ne shi ma? Ta ce, eh na yi, amma daga secondary school kawai na tsaya. Ta ce, oke, kina buƙatar ci gaba to? Shiru Ummu Hani ta yi, ta san ko ta amince su baffa ba lallai su amince ba. Tunda ba wai zama ne ya kawo su garan ba, neman lafiyar mamanta ne. Girgiza kai ta yi ta ce, Momi, wanda na yi ma ya isa, na san su baffa ba za su bar ni na yi ba. Gyaɗa kai Momi Umaima ta yi ta ce, haka ne kam, kuma umarnin iyaye bin su abu ne mai kyau. Babu komai, Allah ya albarkaci wanda kika samu ɗin ma. Ta ce, amin Momi, wai yaushe ne Anna za ta dawo mana ne? Ta yi maganar tana murmushi, hararanta take missing na tsohuwar kirki Anna. Momi Umaima ta ce, na san wannan satin Mahabir zai je ya dawo da ita, dan shi ma na ji yana maganar tafiya ɗauko ta wani satin. Sallamar wata matashiyar budurwa ce ya sa su juyawa gami da amsa sallamar. Cikin fara'a Momi Umaima ta ce, a Nabila ce, to shigo mana. Har ƙasa Nabila ta zauna ta gaishe da Momi, ta amsa cikin kulawa ta ce, ya maman naki? Nabila ta ce, tana ma gaishe ki Momi, ita ce ma ta aiko ni, ta ce in gaishe ki da jiki kafin ta shigo. Nabila dai ya ce a wajen Hajiya Asma'u, makota ne ga su Momi ɗin, suna da yawan zumunci sosai. Wannan shekarar ne Nabila ta ƙarasa kammala karatunta ta dawo gida gaba ɗaya. Nabila yarinya ce mai kirki da son mutane sosai, ta biyo halin mamanta Asma'u, ba za ta wuce sa'ar Ummu Hani ba. Ita kaɗai ce a wajen iyayen nata a yanzu haka. Momi Umaima ta ce, Allah sarki, na gode sosai, ina ruwan Hajiya Asma'u. Cikin fara'a Nabila ta dubi Ummu Hani ta ce, Momi, baƙuwa kuka yi ne? Na ga ban santa ba a nan, ya Mahaibir kawai na sani. Momi ta ce, eh Nabila, matsayin ɗiya na ɗauke ta. Sunanta Ummu Hani. Hannu Ummu Hani ta miƙa wa Nabila suka yi musabaha cikin murmushi wa juna. Nabila ta ce, Allah sarki Momi, na yi ƙawa kuwa, daman wallahi zaman shiru a gidan ya ishe ni. Zan dinga zuwar muku hira wajen Ummu ƙawata. Dariya Momi Umaima ta yi ta ce, haka ne kam, ni ma zan ji daɗin ƙawance kuwa Nabila da Ummu. Ko ba komai za ki dinga sa ta fitowa cikin jama'a. Kin ganta nan kamar mai tsoron mutane haka take. Murmushi Ummu Hani ta ce, kai Momi. Momi ta ce, eh man Ummu Hani, haka kike fa. Ai gaskiya na faɗa. Dariya Nabila ta yi ta jawo hannunta suka miƙe tsaye ta ce, Momi, za mu je gidanmu da ƙawata Ummu na na nuna wa Momi na ita. Momi Umaima ta ce, babu damuwa Nabila, ku je sai kun dawo to. Haka Nabila ta ja hannun Ummu Hani suka fice cikin farin ciki. Ita kanta Ummu Hani lokaci ɗaya ta ji Nabila ta kwanta mata a rai sosai kamar kamar me. Mai.
Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.